Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 39. Sara ta faɗi muryar tana rawa, don wani irin shauƙi da missing ɗin mijinta ne ya dirar mata. Sara, ya kirayi sunanta cikin wani irin raunataccen murya, tare da riƙe ta gamgam yana jin wani irin natsuwa na mamaye sa, don ba zai iya tuna when last ya riƙe ta haka ba. Sara, me ke faruwa da mu? Sara, na haukace, ban cikin hayyacina, ban san me ke faruwa da ni ba. Ina jin kamar an ɗauke Khalil ɗin da ke cikin jikina. Saratu! Ya ƙarasa kiran sunansa tare da fashewa da kuka jikinsa na rawa. Wani irin tausayinsa ne ya mamaye zuciyarta. Soyayya da ƙaunarsa na kuma ruruwa a zuciyarta. A lokaci guda kuma tana aikawa Aina'u da kwandon tsinuwa na raba tsakaninsu da ta yi. Don Sara duk wannan abubuwan da ke faruwa har ganinsa turmi da taɓaryar da ta yi da Aina'u bai taɓa sakawa ta ji ta tsane shi ba. Saboda ta yi imani duk abin da yake yi ba a cikin hayyacinsa yake ba. Sai dai baƙin ciki da takaici kam ta ɗebe shi iya ɗiba. Don ta tabbatar da za a gwada zuciyarta za a tabbatar ta samu matsala. Hawan jini kuwa, idan yana kaiwa miliyan to nata sai ya wuce, don babu ranar da ba ta kwana ta kuma tashi da ciwon kai mai tsanani. Addu'a ita ce makamin mumini Dadin Twins. Ka tashi tsaye ka kai kukanka gaban Ubangiji. Ka rage bacci ka raya darenka wajen roƙon Ubangiji. Ka yawaita sauraron karatun Alƙur'ani, insha Allah duk wani abin da yake damunka a zuciyarka zai yaye, kuma za ka samu sauƙi. Mun samu jin daɗin duniya mun bar Ubangiji, shi ya sa Allah ya bar mu. Amma idan muka miƙa wuya zuwa ga Mahalicci, komai zai wuce kamar ba a yi ba. Ƙara rungume ta yi tare da faɗin, "Haka ne, haka ne, maganarki haka take mine." Sun kusa mintuna 5 a haka suna jin bugun zuciyar juna. Kuma zuwa can ya yi saurin janye ta a jikinsa ya nufi wardrobe, tare da soma zubo da kayan sawanta da na su twins a kan gado, kuma a lokaci guda yana kuka. Da sauri ta nufe sa tare da kamo hannunsa tana faɗin, "Mene ne haka? Me yasa kake fiddo mana da kayan sawarmu?" Fincike hannunsa ya yi ba tare da ya ce mata komai ba, ya ci gaba da fito da kayan, kuma yana hawaye. Ƙara kamo hannun nasa ta yi tare da faɗin, "Mene ne haka Khalil?" Da ƙarfi ya ce, "Ki sake ni mine, ki sake ni don Allah." Ya faɗi tare da sakin rigar da ya ɗauko ya zauna a bakin gadon tare da riƙe kansa yana kuka. Duƙawa ta yi a gabansa ita ma tana kukan tare da soma faɗin "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tun tana maimaitawa ita kaɗai har shi ma Khalil ɗin ya ɗauka. Duk sai suka cika ɗakin da faɗin "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Aina'u da ke ɗaki tana kallon komai a tafin hannunta ta kwaso da uban gudu har tana adungura a stairs. Ko kafin ta ida dungurowa ta saka yatsa ta caki tafin hannunta da ƙarfi. A take Khalil da ke zaune ya zabura da ƙarfi tare da tura Sara ya shiga faɗin, "Tashi, ki tashi ki kwashi duka kayanki ku bar mini gida ke da yaranki sai na neme ki. Ki tashi na ce." A kiɗime Sara ta tashi don ba ƙaramin ruɗewa ta yi ba, da jin wawan tsawar da ya buga mata. Ƙaton akwatinta ya jawo tare da soma loda kayanta da na yaran a ciki. Daidai lokacin da Aina'u ta banko ƙofar ɗakin ta shigo tana huci. "Wato kai kake haɗa mata kayan ko? To zo ka fice," ta haɗa da hannunta. Idanu jajir Sara ta kalli Aina'u tare da faɗin, "Aina'u ke 'yar wuta ce babu tantama, ba za ki taɓa gamawa da duniya lafiya ba. Fir'auna yana samanki, Aina'u. Uwa da uba ɗaya suka haife mu amma wallahi tallahi billahil azim ba zan taɓa yafe miki ba, ko da zan ga kabarinki na ci da wuta. Kin shiga tsakanina da mijina, kin shiga tsakanin uwa da 'ya'yanta. Aina'u mutuwarki abin tsoro ce wallahi." Wani irin shu'umin murmushi Aina'u ta yi tare da kallon Khalil ta ce, "Kana jin abin da take faɗi, ba za ka ɗau mataki ba?" Khalil dai bai ce komai ba, Sara kuma a zuciye ta ƙarasa wajen Aina'u tare da wanke fuskarta da mari hagu da dama, tare da fashewa da kuka tana faɗin, "Allah ya tsine maki Aina'u, Allah ya tsine miki albarka, muguwa, azzaluma, mara imani, a kafiran ma ke dutse ce, makamashin wutar jahannama. Yanzu ba ki ji komai ba Aina'u? Ki kwanta da mijina a gabana da 'ya'yana Aina'u, mijin 'yarki Aina'u. Anya akwai tsoka a ƙirjinki kuwa? Aina'u ke 'yar wuta ce." Wani kallo Aina'u ta yi wa Khalil tare da faɗin, kamar yadda ta ɗaga hannu ta wanke fuskata da mari.
Haka nake so ka ɗaga naka hannun ka wanke fuskarta da mari. Ka nuna mata, babu wanda ya isa ya taɓa ni a gabanka ya zauna lafiya ko uban wane ne kuwa. Da sauri Khalil ya ce, "Aina'u, don Allah." Ta katse shi da ƙarfi. Juyawa ya yi ya kalli Sara tare da nuna mata ƙofa ya ce, "Ki fita a nan gidan yanzun nan, kuma kar ki manta ki tafi da yara." Hawaye kawai Sara ke yi tana kallon sa, irin kallon kar ka yi mini haka. Juya baya ya yi yana hawaye gabansa na wani irin faɗuwa. Sara kuwa wani irin kuka ne ya kubce mata. Da sauri ta ƙarasa kusa da shi ta duƙa tare da riƙe ƙafafuwansa. Ta shiga faɗin, "Happiness, kar ka yi min haka. Ka manta alƙawarin da ka yi mini? Ka manta ka ce min za mu kasance tare? Ka mance ka ce ba za ka taɓa bari na yi hawayen baƙin ciki ba? Ka manta ka ce an halicce ni ne domin ka, kai ma kuma an halicce ka ne domin ni? Ka dubi girman Allah ko don Sam'an da Sauban, ka bar ni a ɗakin mijina." Da ƙarfi Aina'u ta ce, "Capital no, you are more welcome. Pack your things and get lost." "Da mijina nake magana ba da ke ba Aina'u," Sara ta faɗi da ƙarfi. Wani shu'umin murmushi Aina'u ta yi tare da faɗin, "To ai shi kansa mijin da umarnina yake amfani. Ko ba ki san ni na ce ya kore ki ba?" Sara ba ta amsa ba ta ci gaba da yi wa Khalil magiya. Ture ta Khalil ya yi tare da faɗin, "Please Sarah, don't make things worse, just do as I said." Yana gama faɗin haka ya tashi ya fita. Aina'u sai da ta yi mata gwalo sannan ta fice daga ɗakin. "Sara, ki tashi kawai ki tafi, kar 'yar iskan nan ta saka Khalil ya yanke igiyoyin aurenki da ke kansa," wata zuciyar ta faɗa mata haka. Da sauri ta tattara kayan ta zuba a akwati ta zuge zip tare da saka hijab. Sannan ta jawo akwatin zuwa falo ta ɗauki Sam'an ta riƙe Sauban ta goya ɗaya. Sai da ta karewa falon kallo sannan ta murɗe handle ta fita tana kuka. Tana zuwa wajen gate kamar an ce ta juyo, sai ta gan shi a bayanta yana hawaye. Buɗe hannunta ya yi tare da saka mata ATM card ɗinsa tare da faɗin, "Current account, date of birth ɗinki ne PIN ɗin. Ki kular min da kanki da yaranmu." Caraf Sara ta riƙe hannun tana kuka tana girgiza masa kai. Shi ma hawayen yake yi tare da ƙoƙarin ƙwatar hannunsa. Da ƙyar ya zame hannun tare da yi wa Sam'an kiss a goshi ya ce, "I'm going to miss you son. Ku taya ni neman gafarar mominku." Yana gama faɗin haka ya juya da sauri. Kuka sosai Sara ta yi ta rusawa kamar ta juya tare da jan akwati suka fice daga gidan. Sai da ta juyo ta kuma karewa gidan kallo sannan ta soma tafiya tana hawaye. Kasancewar gidan babu nisa da bakin titi, nan da nan ta iso bakin titin tana nishi, don ba ƙaramin kaya ba ne a cikin akwatin, har da atamfofinta na lefe kusan kala 20 a ciki, wanda ba a ɗinka ba, don ta kwashe wasu ta saka cikin wadirof da kuma wasu akwatunan, don da maƙil yake da kaya. Yanzu kuma ga kayanta da na Sauban a ciki, sannan kuma ga goyo ga kuma Sam'an da ke hannu. Tsaye ta yi a bakin titin tana tunanin inda za ta, don ji ta yi gaba ɗaya ba ta ƙaunar komawa gidansu, ga shi kuma babu wani wajen da take da shi da za ta je. "Lafiya State," ta faɗi a bayyane tare da saurin nufa wani shagon POS da ke bakin titin. Ta ciri 50,000 tana yin hamdala a zuciya, saboda taimakonta da Allah ya yi wajen sa Khalil ɗin ya kawo mata ATM card ɗinsa, da yanzu ba ta san yadda za ta yi ba, don ita ba ta samu sararin da ta ɗauko nata ATM ɗin ba, da kuma kuɗinta da take ajiyewa a ɗakin duk lokacin da Khalil ɗin ya yi mata kyauta. Napep ta tsayar ta ce masa tashar Kawo zai kai ta. Shi da kansa ya fito ya saka mata akwatin a ciki, sannan ta shiga. Har cikin tashar ya kai ta tare da fiddo mata da kayanta. Sannan ta biya shi haƙƙinsa ta ja akwatin ta soma tafiya. Nan da nan aka soma tambayar ta inda za ta. "Nasarawa za ni." Da sauri wani tsoho a ciki ya ce, "Taho nan mu je, dama ke kawai muke jira, motar ta cika." Hamdala ta yi cikin zuciyarta jin saura mutum ɗaya, don ta bala'in ƙosawa ta bar Kaduna. Bayan kowa ya ba da kuɗin mota tare da rubuta adires da lambar waya da suna, sannan direba ya ja motar suka ɗau hanya. Sai da suka hau hanya sosai sannan gabanta ya hau faɗuwa, kasancewar ba ta taɓa zuwa ba. Sunan garin da unguwar kawai take ji a bakin Baba, ga kuma 'yan biyu da suke ta yi mata kuka a cikin motar. Sai wajen ƙarfe 5 suka isa. Daga nan ta roƙi mai motar a kan ya taimaka mata, Wamba za ta, kuma ba ta san garin ba. Nan ya saka ta a motar Wamba.
Ko da suka isa Wamba da tambaya aka kawo ta layin Abakwa da take ji Baba Nuhu na yawan ambata matsayin layinsu. Kalle-kalle kawai take yi ta rasa inda za ta nufa, ga shi isha'i ake neman yi, don garin ya soma duhu. Wajen wani gindin bishiya ta nufa inda ta hango dattijai su bakwai a zaune a kan tabarma, da ƙyar take tafiya. Sauban ya yi barci a bayanta, Sam'an shi ma haka saƙale a kafaɗarta, ga kuma ƙatuwar akwati tana ja. Har ƙasa ta duƙa bayan ta yi sallama sun amsa mata, sai duk suka zuba mata idanu suna kallonta da mamaki. Ga shi dai ba ta yi kama da mabaraciya ba balle su yi tunanin bara ta zo yi. "Sannunku da hutawa Baba, ina wuni?" Faɗin Sara. Sai gaba ɗaya suka amsa mata da lafiya ƙalau, cikin gurɓatacciyar Hausarsu. "Baba don Allah tambaya nake yi, ina neman gidan wani ana ce masa Nuhu, amma ya jima da barin garin nan." Kallon kallo suka shiga yi, can kuma ɗaya daga ciki ya yi wa na kusa da shi magana a kunne, sai wanda aka yi wa maganar a kunne ya ce, "Nuhu? Shekarunsa nawa da barin nan? Kuma kin tabbata ɗan nan ɗin ne?" Shiru Sara ta yi na 'yan wasu daƙiƙu kamin ta ce, "I to, a yanda dai yake ba mu labari ya tabbatar mana da shi haifaffen nan ne, kuma ya ce sunan unguwarmu Layin Abakwa, sunan mahaifinsa Murtala, mahaifiyarsa kuma Zainabu, sannan kuma ya bar garin nan shekaru 34 kenan, ya bar garin ne saboda 'yan uwansa ba su so ya auri budurwar da yake so, kasancewarta Kirista mai suna Elizabeth, ana yi mata inkiya da Lamiye." Gaba ɗaya wajen suka ɗauka da faɗin "La ilaha illallahu, Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ai Nuhu na wajenmu take magana a kai." Ɗaya daga cikinsu ya ƙarasa maganar da faɗin haka. "Ke yarinya, ya kuke da shi?" Tun kamun ta yi magana wanda ke ɗan gab da ita ya ce, "Tun da yarinyar ta duƙa a nan, nake kallon fuskarta. Babu hoton wanda na gani a kwance a fuskarta sai na ɗan uwana Nuhu." Ya ƙarasa maganar yana share guntun hawaye. "'Yarsa ce ni." Sara ta faɗi muryar tana cracking. Su uku da ke wajen suka miƙe a tare tare da faɗin, "Taso yarinya, gida kika zo, duk nan iyayenki ne." Wani irin sanyi da salama Sara ta ji yana shiga jikinta. Miƙewa ta yi ta soma bin bayansu kasancewar ɗayan ya ɗauki akwatin ya yi gaba. Sai ya kasance yaran ne kawai a hannunta da ƙaramin handbag ɗinta da ta saya a lokacin da suka sauka. Ƙatoton gida ne irin na da ɗin nan, wanda aka yi sa da ginin ƙasa, sai dai ya sha gyara da abubuwan zamani, kuma akwai wasu gine-gine guda biyu a tsakiyar gidan da aka yi su da siminti block. Ɗaya daga cikin ginin bulo suka nufa mai kyau da shi. Sara sai kalle-kalle take yi hannunta dafe da bayan Sam'an da ke kwance a kafaɗarta. Hannu ya saka ya murɗe handle ɗin ƙofar tare da yin sallama sannan ya shiga. Babu kowa a falon sai fankar sama da ke gudu sosai. "Zauna mana, suna ciki ne, bari na kira su." Ya faɗi hakan yana mai nuna mata kujera. Sannan ya bi wani ɗan dogon hanya a falon. Sara kuwa kamun ta zauna sai da ta gama karewa tsaftataccen falon mai ɗauke da set ɗin kujeru da kuma tibin bango da idanu. Sannan ta shimfiɗar da Sam'an a kan three-seater tare da kwanto Sauban. Sannan ta zauna ta rungume su tana ci gaba da ƙarewa falon kallo. Har idanuwanta suka sauka a kan wani ƙatoton hoto a jikin bangon ɗakin ta bangon arewa. Ƙurawa hoton idanu ta yi, duk da kuwa irin black and white ɗin nan ne. Su huɗu ne reras a jikin hoton. Waro idanu ta yi sosai tana ƙara kallon hoton da kyau. Baba Nuhu ne zaune a kan wata farar kujerar ƙarfe, shigen irin ta sarauta, sai wani ta gefen hagunsa mai irin kamanninsa, babu bambanci, yana murmushi, sannan ya dafa mai kama da shi sak ɗin nan da ke zaune a kan kujera. Sai wannan mutumin da ya kawo ta cikin ɗakin da take yanzu a ta gefen wanda ya dafa Baba Nuhu, ya ɗan leƙo shi ma yana murmushi. Sai shi ma mai kama da shi sak ta hannun damar, wanda ke zaune a kan kujera, ya turo hular kansa gaba, tulin gashin da ya tara ya fito ta baya da kuma gefe-gefen kansa, still shi ma yana murmushi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai! Kenan da Baba da wannan mai kama da shi ɗin 'yan biyu ne? Shi ma kuma wannan da ya kawo ni nan shi ma ɗin 'yan biyu ne kenan? Kenan a nan ne gadon 'yan biyu? Ikon Allah! Cike da tsantsan mamaki ta yi maganar a bayyane. Daga ƙarshe sai ta tashi ta isa wajen hoton tana kallo daga tsaye. Da wani irin ihu da murna ta ji an rungume ta ta baya. Da sauri ta waigo tana mai cin karo da fuskar wata kyakkyawar yarinya mai kama da ita. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah Za mu tashi a inda